Ba za ta cire shi ba sai buƙata ya taso na zuwa bayan gida ko wani abu ta cire. Wannan duk cutan da yake damunta na ƙaiƙayin gaba da fitar ruwa, suka ce idan ma har ta shiga ciki ta fita, za ta ga irin guba da dattin da yake fita daga jikinta. To me ya kamata ta sha kuma na ciki ya fita? Shine sun samu saɓani kala biyu. Kamar shi Dr. Muzaffar ya ce shi yana kan bakansa na duk maganin da mace za ta sha akan wannan matsalan kar ya wuce magani guda uku.
Banda wannan malam, na kyamara ne wannan. Yawa, yawa ne shi.
Dr. Muzaffar ya ce duk maganin da za ta sha, shi a fahimtarsa kar ya wuce waɗannan. Domin ya ce na farko, duk matan da wannan ciwon ya yawa a jikinta, hatta sha'awar yana raguwa. Shi ne a yi ba da abubuwa guda shida. Amma mai guda uku, mace za ta sha, mai ciki za ta sha, yaro zai sha, babba zai sha. Wannan ake sa kankana, tafannuwa, tsamiya. Amma wannan mai guda shida, mace mai ciki ba za ta sha shi ba. Sai dai matan da ko tana shayarwa kuma tana da ƙarancin sha'awa tare da kuma ɗaukewarsa. Shi ne aka ce za ta samu tafannuwa dunkule ɗaya, tsami. Turmeric za ta samo guda shida, albasa za ta samo rabi, kankana za ta samo kaman kiman na ₦100. Sannan kuma aka ce sai ta kawo ɗanyen citta guda shida. To wannan duk matan da take dafa wannan take sha, duk cutar sanyin da ya ɗauke ta mata bushewa lokacin da take saduwa da iyalinta, kuma yakan fitar mata da ruwa. In ta shiga cikin wancan ta zauna tana shan wannan, fitsarinta za ta ga yana fita kamar nau'in man gyaɗa ko an sirka da madara ko da jini. Sannan cuta guda biyu yana addaban mata sosai shine cuta na UTI, urinary tract infection. Shine wadda mace za ta tsuguna tana fitsari tana jin zafi har da ɗan jini-jini. Yana sa mace tana da matsala na zafi ko ɗaukewar sha'awa, yana maganinsa. Shi kuma ganyen zaitun aka ce yana maganin cututtuka waɗanda suke bin jini. Shi yasa aka ce cokali ɗaya na garin habbatus, na garin qustul hindi, cokali ɗaya na garin zaitun, a haɗa su waje ɗaya, sai ta samu ruwan zafi tafashashe, sai ta zuba ƙaramin cokali, sai ta kawo zuma sai ta sa. In mace ta sha da safe awa 1 kafin ta karya, ta sha da daddare awa 1 kafin ta kwanta, a tsakanin sati zuwa wata ko cutan fibroid take da shi ana samun sauƙi da izinin Allah. To bayan nan kuma sai matan da take fama da matsala na cutar hawan jini kuma tana da cuta na diabetes. Mai cutar hawan jini akwai amfani sosai da sosai kuma yana da wahala. Domin shi diabetes ma ana ganin cewa da izinin Allah mace Ba ta cika wata guda Allah yake raba ta da shi, amma in ta bi ka'idar likita, bi ka'idar maganin. Na farko, kun san garahuni? Ha? Shi ake so ki busar da shi a inuwa. Na biyu, sai ki samo ganyen gwanda, sai ki busar da shi a inuwa. Na uku, sai ki samo ganyen gwaiba, ba gwanda ba, gwaiba, sai ki busar da shi a inuwa. Ganye nawa? Wannan kika niƙa shi ya zama gari, duk garin Allah in ya waye kika ɗauki ƙaramin cokali kika sa a ruwan zafi, awa 1 kafin ki kwanta kika sha, da daddare awa 1 kafin ki kwanta kika sha. Wannan suka ce tsakanin wata, insha Allahu ta'ala, sai kin ga yanayin yadda hawan jininki da ciwon diabetes ɗinki ya kasance. Wannan akwai wani supplement da suke kawo shi da ƙasar Indonesia, guda 100 ne a ciki. Abin da ake sayar da shi a naira ya kai 25,000. Wannan shine makawanat da suke amfani da shi. To sai magani na gaba dangane da abin da ya shafi masail na gyaran jiki. Me ya kamata mace yi amfani da shi? Fatarta ya lalace, gashinta yana zuba, a baya ta shafa mai, yanzu kuma tana so fuskanta ya dawo yadda take da. Shine na ce ina so a zo min da ganyen magarya, sai a samo min kuma yara waɗanda ba su girma ba sosai, masu ɗan wayo. A nan nake so za a zo a gwada yadda ake. An so toilet paper? An so toilet paper? Ina yake? Ina yaran da aka ce za a yi practical da su? Ke shekaran ki nawa? Ke shekaran ki nawa? Ha? 15? Tashin ga tsayinki. Ga wata can mai kama da Buhari. Wancan. Tashin ganki. Zauna. Tashi mana. Yawwa, to ke fito. Fito. Ina wata na kusa da ita ma ta tashin ganta. Ke ma zo. Ta can kuma ina wata? A'a, ba ta so, ki batta. Ina wata ta can? Tashin ganki. Zo. Ga wata can. Eh, ta taso. Yawwa. Za mu samu ruwa? A ba bokiti ba. Ina toilet paper? Wannan shine za a amfani da shi. Wannan shine toilet paper za a amfani? Yawwa. Wai na ji ƙauyen wasu. A goge. Su waye aka yi daura da su aka ce da su zo su yi? Su waye aka yi daura da su aka ce da su zo su yi? Su waye waɗanda aka yi karatun daura da su aka ce su da su zo su yi wa mutane? Ba wanda suka yi daura nan? Ta me aka ce ku taso mana? Mutane uku su taso a cikinku.
Sa hannu ki juya wannan. A ƙaro ruwa. Karka zuba tukunna, kar ka zuba. Ba wani roba kaman wannan?
Ko za ka riƙe wannan? Za su dinga ganin abin da ke saboda wayoyin mutane.
Kuna ga me take damawa? Ha? Ganyen mene? A nan kusa akwai wanda malama kun zo da ku a lalle? Ha? Ana kawa? Wannan dilka ne ake yin sa. Lalle ne? Ha? To a kawo wani, a kawo mana wani roban. A karki zuba ciki fa. Kar a sa ruwa. Kawo. A dawo ta nan,
Wata ta koma can ko?
A nan kuma wata ta koma can gaba. Waye cikin malaman da za su shafa wa mutane?
Ke jiyo haka. A kake bi da malama. Zagaya bayan kyamara.
Zagayawa zaki ta can yarinya. Ita gama.
Da kwanon nan.
Fasa wannan. Abinda ake gaya muku daban, abinda kuke yi daban. Matsa ta gaba su gani. Nan me aka dama? Ha? Can kuma fa?
Lalle ne.
Haɗa.
Da wannan? Nan ba a sa komai ba.
Na nan ba. Taif, wata yarinya ta taso a nan. Wannan ta fara tasowa. Ta tsaya, ki shafe mata fuska, ta ɗan jahimar ɗinta baya. So fuskan, ki shafe mata fuskan gaba ɗaya. Ina ruwa? A zuba ruwa. A zuba ruwa.
Ga wani nan.
Fuskanto kyamara mai yawa.
Yawwa, yayi. Yayi. Sai wata mata taso a ciki. Wannan fa idan za su yi wa amarya haka ake musu. Wata mata taso. A'a, kar ya yawa, kar ya yawa. Kar ya ruwa ruwa. To sai ta zauna har sai ya bushe. Ɗan ƙara ruwa kaɗan, kar ya yawa.
Yawwa, yayi? A bai ba, nan gefen kumatunta bai ba. Nan.
Ki ɗan caɓa-caɓa.
Yawwa, to saman goshi. Yawwa, to ta je ta zauna. To wata ta taso, ita kuma kuna jina nan da ta buɗe. Eh. Gaba ɗaya hannun har nan.
Har yatsu.
Eh. Yayi. Wata ta taso a cikinku, wasu su biyu su taso, hannu biyu duka. A ku zagaya ta baya. Shafa mata a fuska, ta ja himar ɗin baya sosai.
Juyo nan, juyo nan. Ta juyo nan.
Ko sai an ƙara ruwa? Ha?
A ƙara ruwa.
A ƙara ruwa? A ƙara ruwa.
Eh, bar ta gama kwaɓa.
Na? Samu wata ma.
Ta zo gaba yarinyar, ta zo gaba.
Ya kamata ku fahimta me bambanci tsakanin wannan an sa lalle, wancan ba a sa lalle ba. Suka ce wanda aka sa lalle saboda masu matsala na amradul hasasiyya, waɗanda suke fama da matsalar fata, ƙuraje sun ɓata mata fuska, ƙuraje su mutu, ya yi tabo, ya yi kaza. Sannan kuma wata ta shafa mai, man ya kasance ya ɓata mata fuska, yanzu kuma tana so ta daina shafa mai. An fahimta? An fahimta? Yanzu wannan cikin kankanin lokaci za ku ga ikon Allah. Yaka. Ba mu. Yi ma ɗan agajin nan. Ya kuke dariya? Zan kore ku fa ko ni in tashi. Ya kai ka iya? Bai ba, can gefen nan. Yayi. To wata kuma ki mata a hannu. Wannan yarinyar ma a mata a fuska. Eh, sai wacce ce ba a mata ba? Dawo ke ma a miki a hannu. Ta ja himar ɗin baya mana. To a mata a hannu ita. A yi a fuskan ma, a yi a fuskan ma, a yi a hannu. Ki sake bakin mana.
Kun san abin da yasa ake wa maza? Akwai yaran da za ku ga ƙuraje ya ɓata musu fuska. Kuna ji? Kuma mace za ta iya yi wa mijinta. Ma'ana in fuskansa ba yana samun matsala mana, ko ba za a iya ba? Ha? Wannan yana daga cikin hanyar da ake bi wajen magance matsaloli na cutar fata tare da kuma gyaran jiki. Sannan wannan da aka haɗa shi da lalle, idan kika ƙara masa tafannuwa, kika ƙara masa albasa, kika tafasa, kina wanke kanki, yana sa gashi yayi duhu kuma yana sa gashi yayi tsayi. Kun fahimta? Wanda aka saka ganyen magarya da lalle, idan mace tana so ta wanke gashi ta samu kanta yayi relaxer, kanta gashinta yana da ƙarfi, gashinta yana mata wahala wajen tsifa ko kitso, in ta haɗa ganyen magarya da lalle ta sa tafannuwa da albasa ta tafasa ta tace ta ɗebi ruwan ta wanke kan, yana maganin ciwon kai da lalacewan gashi da zubewansa, kuma yana sa gashi ya yi tsayi ya yi duhu. A cikin yaran nan wacce ce nata ya fara bushewa? Ha? Ina na farkon? Ta taso. Ina wacce ta wanke mata? Ina wacce ta shafa mata? Wata a cikinku ta taso mana cikin wayanda muka yi daura da su. Kalla. Rike. Matso. Ki kalla.
Nan za ku waigo malama.
Malama, ba haka ba ne. Ke ba zama zaki ba, ga saura. Kuna ga yadda fuskar yake canzawa? Na? A wannan ɓangaren menene? Ku bambance wanda aka haɗa musu lalle fa. Wanda aka sa musu na lalle su dawo nan. To jefar da wannan, zo sake ɗaukan wani. A'a, gogewa su malama kalla. Za ki ji mata ciwo a hankali. Zo malam, kalla ki gani malama. Kalla. Kin gane? Na? Na?
A yana buga ce wai me za a ba mutum wannan a biya shi? Ai ya wuce a biya shi.
Ku kalli fuskanta, ya canza ko bai canza ba? Ya canza ko bai canza ba? To haka ma bai ba da saura. Suwaye a samu mata guda biyu ke taso.
Ɗan shafa fuskan da bismillahi. Ya yayi? To koma. Ku ce masha Allah, wata yawunta na fita. To yanzu wannan ina fiye wata?
A buɗe?
Ɗan buɗe. Ungo malama. Goge fuskan. Malam, ku ba mu duhun mana. Ungo. Malama, malama, Haka shafawa haka.
Shafa.
Da hancinta. Kan giranta, a goge kan giranta. A'a, kan idanta. Juya da ni. Ya canza? Ha? Ba lata. Kun yi haƙuri, zan faɗa. Yanzu da wannan da bleaching, wanne ya fi? A riƙe, a riƙe ma. Na idanta, idanta wajen ta. Goge. A'a, rabu da nan. Goge sosai. To juya. Ya canza ko bai canza ba? Ha? Je ki zauna. Je ki samu ruwa ki wanke idan ya shiga idan ki, ku ba ta je ta wanke idan. Ina sauran? Ina mai hannu? Malama, ke zauna. Ke zo. Goge na hannun mu gani. Mutane biyu su karɓa hannun, ɗaya tana yi, ɗaya tana yi. A malama, gogewa zaki.
The same hand ko?
Eh.
Wannan za
Wannan hannun haka ake ba haka. Yawwa. Ara mata tishu. Ku yi ta sa tishu ɗin.
Ina ɗan agajin nan? Koma can. Malam, zo ka masa. Kuna ji? Sai ku ta haka. Da iya sa ruwa a ƙara gogawa. Yawwa, an samu ruwa. Kawo a samu. Kuna gani? Sake sa tissue. In ya bushe, a ɗan sa ruwa. Malama, ki fara kin goge musu, a fara goge musu. Ga tissue paper. Ina toilet paper? A samu wata je ta taimaka mata akan wancan. Ga hannun mu. Ku shafa mata mu. Hannun yayi laushi? Shafa. Shafa mata mu. Ki sake ɗaukar shi, sai ki rage ba tissue. Me yayi? Duk wani dattin da yake fata da cutar da yake jikin fata, wannan ya fi mace ta je ta shafa mai ta yi fari ko ta sa wani chemical. Shi yasa Malam Nasiruddin Albani ya ce babu abin da ya fi kyau a wanke mamuci da shi sai ganyen magarya, saboda yana fitar da dukkan wasu guba da dattin da ya fita daga jikin mamuci lokacin da ya bar duniya.
Shafa mai.
Wannan ya canza ko bai canza ba? Ku matsa, ku matsa da su gani. Ya canza ko bai canza ba? Ba na jin ku. Sai ka shafa masa mai.
Banda ido. Kun shiru mana. Kina jina? Kuna jina? Wannan shi ne abin da ya kamata ki yi wa mijinki, yake sa shi a Facebook sai ya auri da wuri. A yanzu wannan duk wani abin da ya shafi gyaran jiki, gyaran fata. Yanzu misali da kuke zuwa ku kashe kuɗi ku yi kaza, ku yi kaza. Yanzu in kina so sai ki samu ganyen magarya kaman wannan. Kina jina? Yanzu mace ne tana so ta yi ma dukkan jikinta. Ku kalli fuskan yarinyar nan. Da wannan da makeup wanne ya fi? Ha? Yanzu nawa kuke kashewa a makeup? An ce fa akwai matan da ake ɗauko ta daga Abuja ta zo ta yi makeup a bata 30,000 ko 40,000, haka ne? Ha? Na? 50? A malama karɓa, shafa mata fuska.
Shi wannan an shafa mai.
Sai a goge.
Gaba ɗaya.
A goge sosai ba. Ku gane, idan an shafa man ana kuma sawa a goge. Sai a sake goge mata. Sai ki sa tsumma kuma ki sake gogewa. Yawwa. La gafata mala, sannu da zuwa, sannu da zuwa mala. Alhamdulillah wala, alhamdulillah wala, alhamdulillah. Fuskansa ya canza ko bai canza ba? Matso haka. Ku kalli wannan yarinya. Ya canza? A? Ko akwai hasada ne a cikin hidima? Ya canza ko bai canza ba? To je kiki zauna. To alhamdulillah, idan mace tana so ta yi amfani da shi a matsayin wanka, ku saurara mana, ku saurara mana. Za ta samu kaman ganyen magarya cokali 9. Kuna ji? Sai ta samu ruwa. In ta samu ruwa sai ta zuba, amma ruwan da za ta zuba ba ruwa mai zafi ba. Sai ta jika ganyen magaryan sai ta dama. Idan ta dama shi sai ta bar shi ya yi kauri. Kuna ji? Bayan ta bar shi ya yi kauri, bayan ta yi wankan soso da sabulu, sai ta ɗebi wannan ganyen magaryan sai ta sa a jikinta a matsayin kaman shine sabulu. Sai ta samo soso wanda ya kasance ba mai kaushi ba, sai ta dinga ɗiban wannan ruwan ganyen magaryan tana bin dukkan sassan jikinta tana cuɗewa. Yanzu nan ana maganan matan da take so ta wanke dukkan jikinta ne, matan da take so kuma ta gyara fuskarta. Madadin kuɗin da kuke kashewa ku je ku yi makeup, ki yi kaza, ki yi kaza. Kina ji na? In kina so ki yi amfani da asalin ganyen da zai gyara miki fata, sai ki sa ganyen magarya ko kuma ki samo ganyen gwanda shi kadai ki daka. In kika daka ki cire ruwan ganyen gwandan da ganyen da gwandan sai ki shafa a fuskanki. In kika shafa a fuskanki sai ki bar shi na minti 15 zuwa 30, sai ki sa ruwa, ai sai ki sa tsumma ki goge. In kika sa tsumma kika goge fuskanki, da wannan ta yi amfani da ganyen magarya duk kusan ɗaya ne. To me yasa aka ce ai amfani da wancan man?
Wancan man shine duhun. Duhun ana amfani da shi ne da zuyutul ashra. Ku karɓo man ku shafa ma yarinyar nan. Wannan fuskanta ya canza, ya yi haske ko bai ba? Ha? Tai. Abinda ake amfani da duhun, ana samo man habbatus sauda, man zaitun, man tafannuwa, turare, man wardi, miski, gutran. Gutran yana gyara fata kuma yana maganin tazaran aihuwa kuma bai da illa. Gutran, ku je ku samu masu magani ku ce musu me gutran. Sannan akwai man kustul hindi, akwai man zaitun, akwai man habbatu sauda, akwai miski fari da baki. Wannan shi ya bada wannan, sai a haɗa waje ɗaya sai ya zama wannan man, sai a dinga shafawa. Shi kaɗai yana da tasiri in aka yi ruƙuya akan magani na shaiɗanu. Muna roƙon Allah, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ba ku ce amin ba. Allah ya sassaka wa malam da alkhairi. Masu bleaching, Allah ya kawo muku mafita. Wanda kuma suka tuba suna son ya za a yi fatan su ya koma daidai, Allah ya kawo masu mafita. Allah ya ba ku ikon aiki da abin da aka faɗi. Sai a taimaka wa mazaje don su samu shiga da wuri. Sai tambayoyi a gurguje. Tambaya ta farko mai ita na cewa, assalamu alaikum malam. Tambaya ta ita ce, mace ce take yawan wato fitsari, wato tana zuwan fitsari, in ta je fitsari kafin ta tsuguna sai
Dama daga cikin alama na cutar UTI a jikin mace shine yawan fitsari. Kuma shi wannan ciwo na sanyi a jikin mace ba ma abin da ya shafi kumburin baki ba. Wani lokaci mace za ta ji kusan kamar ma duburanta tana murtsinanta yana mata ƙaiƙayi, in ba ta sa hannu ta yi susa ba za ta ji daɗi. Saboda haka wannan ciwon sanyi ne ke damunta, Allah ya ba ta lafiya.
Wannan kuma tana cewa yarinya ce take al'ada a kowane wata, amma tana ciwon mara mai kamar yana kamar zula, yana zulanta a ciki idan tana al'ada, wani lokaci kuma sai ta yi wata 3 ma ba ta yi ba.
Yana daga cikin abin da muka faɗa ɗazu, muka ce cutar sanyi yana iya hana mace al'ada na wata 2, wata 3 har wata 4. Sannan aka zo aka ce kuma yana iya zubar wa mace jini, al'adar ta wuce sati 1, sati 2 har wata guda. Shi ne wannan maganin da muka faɗa na sanyi, na su ganyen na su tafarnuwa da albasa da citta da shi za ta dafa ta yi ta sha insha Allah. Kuma ta dinga shiga cikin wannan garin gabaruwa da kanwa da gishiri da tafarnuwa, tana zuba a ciki, kuma ta soya waɗannan man ta dinga sawa a jikinta insha Allah.
Sai tambaya ta gaba kuma tana cewa tana son malam ya mata bayani game da maganin asma. Maganin asma.
To, alhamdulillah, babu binciken da aka yi na kusa ake samun maganin cutar asma kamar ganyen mangwaro. Ganyen mangwaro Farandi ya ce wai game da maganin diabetes. Maganin diabetes da muka yi magana, a busar da ganyen gwanda, a busar da garafuni, a busar da ganyen gwaiba, yana maganin ciwon suga da hawan jini. In kuma haka zai masa wahala, ya samo ganyen gwanda ya haɗa shi da ganyen gwaiba, ganyen gwanda guda ɗaya, ganyen gwaiba guda 14. A tafasa shi da ruwa lita 4, a dinga sha safe da yamma. Allah ya za a samu sauƙi. Allah ya ba da lafiya.
Sai tambaya ta gaba. Mai tana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina yawan mafarki da maciji amma ba sa cutar da ni. Idan na gansu nakan ji tsoro. Yana nuna cewa ina da matsalar wato aljanu kuma menene mafita?"
Abu na farko shi ne addu'a lokacin kwanciya, alwala lokacin kwanciya tare da addu'a. Kar mutum ya je ya mance da addu'an bacci, a haɗa hannu a karanta kulhu uku, falaki uku, nasi uku, a shafa tun daga kai har ƙasa. Kar mace ta mance da duk lokacin da za ta kwanta ta karanta amanar rasulu da ayatul kursiyu da kuma azkarus sabahi wal masa, musamman bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Wa'annan da asar ne da alhamdulillah. Kuma ta samu garin kwakwa tana hayaƙin sa, yana da tasiri sosai akan abin da ya shafi dukkan abin da yake sa mutum tsoro lokacin kwanciya.
Wannan tana cewa bayan sallar asubahi tana son karanta Alƙur'ani mai girma, sai ta ji nauyin jiki ko yin azkar, sai ta ji wani mugun bacci ya ɗauke ta. Wannan shi ma
Dage allazina jahadu.
Ta ci gaba, wannan ya ce ki ci gaba da yi, ki yaƙi shaiɗan. Sai kuma wannan mai tana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, jazakumullahu khairan, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, a wani karatunka da ya gabata ka yi magana game da taba-taba yana maganin sikila, amma baka faɗi yadda za a sarrafa shi ba."
Ana tsohon karatu ne. Taba-taba ana samun sa a tafasa shi da taba-taba da tafarnuwa da albasa ake tafasa, sai a dinga ba ma yaron yana sha, kuma ana masa wanka da shi. Wannan ma ana samun sauƙi da izinin Allah.
Wannan kuma tana neman shawara ga malam ko abin nan cewa tana yawan fushi, wani lokaci har ta taɓa buga ma ɗanta hamma. Za a hamma ta buga mashi saboda yawan fushi ɗan nata ta buga mashi abu haka guduma. Sa'annan kuma tana jin abu na yawo a cikin jikinta. Idan fushi ya taso kenan sai ta ji abu na yawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ. Ta yawaita isti'aza, ta yawaita a'udhu billah, ta yawaita istighfari, kuma ta yawaita zama da alƙur'ani. Duk shedanin da yake damunta, Allah zai fitar masa.
Wannan tana neman wai wace addu'a ce za ta yi game da matar da ba ta haihuwa?
Na farko, a je asibiti a yi bincike a gane me ya hana haihuwa, sai a yi addu'a. Na biyu kuma, in ba a haihu ba, an je asibiti ba su gano komai ba, sai a yi istighfari. Wani malami ya ce ya fassara wannan fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum. Ya ce ya fahimci yawan istighfari yana sababar da dukkan abin da ya shafi abin da ɗan adam yake nema, Allah ke bayarwa. In aka rasa, kamar ruwa, kamar haihuwa, kamar arziki, kamar zaman lafiya, in dai Allah yake saukar da shi, ce to istighfari sababi ne. Shi yasa malam Ibnu Qayyim ya ce daga cikin sahabban Annabi akwai wanda idan dabban sa ya zo zai hau, ya ƙi yadda ya hau, sai ya ce to yayi ma Allah laifi ne yasa dabban ya ƙi yadda da shi, sai ya koma ya ta istighfari. Saboda haka istighfari sababi ne na samun komai a wajen Allah. Ubangiji Allah ya ba mu ikon komawa gare shi tare da neman tuba.
Wannan kuma ta ce, "Assalamu alaikum wa
Insha Allah.
Na'am. Tambaya ta gaba.
Shine kidney stone. Maganin sa ganyen mangwaro ake busarwa. In aka busar da shi a ya bushe, sai a nika. Idan aka nika, sai a ɗauki cokali 3, sai a sa ruwan zafi, sai ya kwana da tafashashen ruwa. Idan ya kwana, da safe kafin a karya ake sha. Ba za a ci abinci ba sai bayan awa 1. A sha da safe, a sha da yamma. Da yamma lokacin ba sha da awa 1. Aka ce cikin ikon Allah a sati ɗaya ko sati 2 sabuwar da ke fashewa ta rugurguje, kuma abin da ta hanyar fitsari. Gurbin da zauna